A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud. Kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Zan ƙarasar da bidiyon da na fara jiya. 'Yan comment section wanda suke addu'a, na gode, Allah ya muku kuma abun da kuka faɗa. Wanda suke kuma bad magana, ku ci gaba. Za ku haɗu da daidai irinku. Na tsaya a gun kan hawainiya da hantan shanu. Kan hawainiyan ba lallai ɗanye ba fa. A'a, ko busasshe ne za ka jiƙa a ruwa ne. In ka jiƙa, ka yi dabara dai bakin ya buɗu. Sai ka nema hantan shanu, shanu namiji ko na mace, hantan shi ɗan kaɗan. Amma ka tabbata na shanu ne, in na akuya ko na rago ne ba zai yi ba fa. Sai ka buɗe bakin, sai ka saka hantan a ciki. Sai ka ɗan rufe bakin. Sai ka nemi kuɗi gudan 1000 ko 500. Ka sa shi a kan shi. Ka nema zare na keken ɗinki ka ɗaure shi gam. Sai ka nemo fata. Masu gyara layan nan fata. Sai ka laulaya shi a jiki fatan a ɗinka shi. Bayan an ɗinka fatan an gama ba, sai ka nema inda ake gyaran sabon kwalta, inda ake gyaran sabon hanya wanda ba a fara zuba kwaltan ba tukuna. A wajen za ka binne. Mai gida, in ka binne a wurin ko sun sa kwalta ko ba su sa kwalta ba, kai babu ruwan ka. Kullum ta'ala sai Allah ya kawo maka hanyar da za ka samu 10,000. Na yi wa kaina ne. Kai ma na ba ka, ka yi wa kanka. Ka gani? Idan ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Ni zan ba da abu fi sabilillahi, ba wai don ka zo wajena ko don ka san ni ko kuma don wani matsala ba. A'a, duniya duk yanda ta dawo haka nake ɗaukanta. Saboda duniyan ma nawa take. Kuma ina gane kun fahimci wannan ba? To bari in baka da wani dafa'i wanda in ka yi shi kwana 30 ne. In ka yi shi da sunan mutum kwana 30 ne. In kuma ba ka yi shi da sunan mutum ba kwata-kwata shi ma kwana 30 ne. Kabari, tsofin kabari. In ka shiga jinsu, ban ce wani ya je ya tona kabari ba ko wani ya je ya yi ba fa. Ni ban faɗi muku haka ba fa. Na ce kawai ƙasan kabari. Ka san a kan kabari ba za ka rasa wani ƙaramin dutse haka a saman kabarin ba ko kuma ƙaramin ƙasa haka kamar dunguru haka kamar dutse haka a saman. Shi kawai za ka ɗauka. Ba za ka taɓa kabarin ka ce za ka tona ba fa. Iya shi kawai za ka ɗauka. Ka je da shi gidan, ka je ka wurga bucket, ka zuba ruwa, ka bari yayi awa 3, ka yi wanka da shi. Na rantse da zatin Manzon Allah, duk mutumin da maƙiyinka ne ko kuma wanda yake so ya tona ma rijiyar mugunta ko kuma wanda bai son ci gabanka ko kuma wanda yana haɗa ma sharri ko kuma wanda yana so kawai ya ga ka taɓe ko kuma wanda shi da kanshi kawai ya ga ya yi maka mugunta, kwana 30 ne Allah zai ɗauki ranshi. Na rantse da Allah. Akwai wanda in ka yi shi kai ko sauro ne ya cije ka zai mutu. Wannan ban so in yi saboda kai da mutum za ku iya faɗa yanzu, zuciya ba ta da ƙashi, ku yi duke-duke. In ya dake ka dake shi ko kuma shi ya dake ka, ka san a hukuma ma za a iya dukan ka saboda ka yi laifi. Kai da mutum ma za ku iya faɗa ya fi ƙarfin ka zai iya dukan ka. In ya dake ka zai mutu. In ya mutu zai ce shi za a zo a juya magana tun da shi da wane kaza sun yi faɗa, abu kaza ya same shi, kai ma za ka shiga problem. Sai sa ba zan faɗa wannan wurin ba. Mu je gaba. Akwai wani itace ana kiranshi mazamfari, mazamfari, mazamfari. Za ka nemo dutse guda biyu, ka je wajen bishiya. Bishiyan, ai bishiya karyo bishiya ke, to wannan kar ka karya. Ka nemo dutse biyu, dutse ɗayan za ka sa shi ta ƙasan itacen, dutse ɗayan kuma yana hannunka sai ka buga da dutse. Ka Buga da dutsen, ka tabbatar dutsen ne ya karya ba da hannunka ba. Sai ka saukar, sai ka cire ganyen. Ka ƙara gyara gefe ɗayan ma, ka nema dutse ka buga. Ka buga da dutse. Ya yanke ba, ba ya yanke guda biyu ba, ka je da shi gida. Wannan dutse guda biyun ka ƙara ɗauka in ka je gida, ka ƙara daka shi da wannan dutse guda biyun, ka daka shi da wannan dutse guda biyun, ka daka shi da wannan dutse guda biyu har ka tabbatar ya faffashe, ya faffashe. Sai ka saka a bokiti. Wasu suna hayaƙi ne da shi. Hayaƙin shi masifa ne. Saboda ko wani ya ma kallon mara kyau, wani abu zai iya samun shi. Sai ka zuba bokiti ka yi wanka. Dafa'i ne. Ko an maka roƙon Allah, an jefe ka da roƙon Allah ba zai ci ba. Wallahi ba zai kama ka ba kwata-kwata. Ban san poison ba. Amma roƙon Allah, Allah ba zai yarda ba. Ba zai kama ka. Ka fahimta ko kun fahimta? Idan yanzu an taru an maka ca, ko kuma an taru ana so a tozarta ka, kai kuma ba ka san me ka yi ba, kawai dan ka fi su ko kuma dan Allah ya baka wani baiwa ko kuma dan Allah ya baka wani hanya, ana so a yi maka yanda wannan abun zai ɓace. Ka nema ƙafan agwagwa ko wani kala, ko wani kala. In ka samu ƙafan agwagwa guda ɗaya ko guda biyu, ya rage naka. Sai ka nema baƙin tsumma. Ba akwai yadin makaranta ba? Baƙin tsumma. Sai ka mulmula shi a cikin baƙin tsumma. Ka tona rami. Sai ka roƙi Allah. Ai ka san ƙafan agwagwa suna riƙe juna ne haka, basa rabuwa ai. Ba ka gani basa rabuwa ai. Idan ka sa sunan mutum da shi a ciki fa, matsala ne fa, mai shi ba zai taɓa rabuwa da bala'i ba. Sai dai in Allah ya nannaɗe duniya ran kiyama ya dawo, mai shi ba zai taɓa rabuwa da bala'i ba. Sai ka shuka shi a wurin kabari. Na gaba rogo, rogo ɗaya ɗayan nan da ka sani, rogo. In ka samu rogo za ka raba rogo tsakiya. Sai ka nema kan agwagwa. Amma kan agwagwan, bakin agwagwan za ka buɗe shi ya kalli sama. Bakin agwagwan ne za ka buɗe. Ni in na je aikin ina neman wannan allura nake sawa a cikin bakin don bakin ya buɗu. Sai in saka tsakanin, ka saka a tsakanin rogo. Sai ka riƙe shi haka, ka tona rami. Shi kamar yanzu mutum ya nuna ma isa da mallaka ko kuma ya nuna ma shi ma'aikaci ne, ko ya nuna maka shi yana da ƙarfi ne, ko ya nuna maka shi duniyan ma gaba ɗaya yana da manya. Ai akwai masu fariya da manya ko kuma akwai masu fariya da babana mai kuɗi ne. Akwai kuma masu fariya babana gwamna ne. Akwai kuma masu fariya da ire-iren haka. Ka sa sunansa ciki sai ka tofa yawunka, ka tabbatar yawunka ya shiga cikin bakin agwagwan da ka buɗe. Shi yasa nake buɗe baki. Sai ka tona rami ka binne. Idan ka binne, gobe in ka dawo za ka ga bakin agwagwan ya rufu. Hanyoyinsu sun rufu. Manyan mutanen da suke da shi ba wanda zai ƙara mishi alheri. Aikin da yake ciki babu alherin da zai sake samu. Kullum problem ne zai ringa samu. Ko ya gyara abu za a ce abu kaza bai yi kyau ba. Har a zo a kore shi. Daga ƙarshe kwana 41 ne abun zai fara. Idan ya samu shekara 3 zai haukace. Sai dai in kan agwagwan bai ruɓe ba. Mai gida, akwai sirrika a kaina da yawa. Ni abun da ya sa bana yi wa kaina wa'insu na dafa'i ko na mugunta, ni mai jama'a ne. Wani zai iya mun abun da ba daɗi. Me yasa ni na gyara wa kaina wannan aikin? Saboda Allah ya ba ni. To, in zan zo in samu alheri babba sai na shiga problem tukuna alherin zai zo. Ni na san wannan a jikina yake. Sai na shiga problem tukuna abun zai dawo. To shi yasa wannan baya ɗaga mun hankali. Allah ya sa mu dace. Kawai yanda na gaya hakan ne. In Allah ya so ya yarda zan sake yin wani bidiyoyi daban.